أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. رأى الله نفسا في النفوس كريمة، رأت حبه فرضا عليها أزيمة، فقالت ودمع العين يهما أديمة، نحب رسول الله دينا وشيمة، ولملا ومرآه هدى الإنس والجنة. أجزنا لأمر الله عن وصف سمه وإقضائه عن كل نقص وسبي، ولو أننا ممن يقوم بشرهه نسرنا على الأسماء من در مدهه سلوكا ألت قدرا وقد راجحت وزنا. Yace ra'allahu nafsan, Allah ya kiyaye duk zuciyar da karimatan take da mutunci fin nufusa a cikin zukata, wato a cikin zukata daban-daban Allah ya zaɓo zuciya mai mutunci ya kare ta. Wannan wata zuciyar ce? Wannan zuciyar da nake wannan addu'ar ita ce wadda ra'at ta ga ta yadda hubbahu san manzan Allah fardan alaiha, wajibi ne a kanta. To duk zuciyar da ta yadda da cewa san annabi wajibi ne a kanta, to Allah na roƙe ka ka kare wannan zuciyar. Kuma wannan san ba wai so ne na wasa ba, farillar azimatan. Dama farilla akwai azima akwai kuma rukusa. Azima ita ce a yi maka hukunci wanda babu sassauci a cikinsa, lazimi dole sai ka yi shi. Ita kuma rukusa ita ce a yi ma ragi. Sallar azahar, la'asar, isha raka'a huɗu ce, to wannan azima ce. Amma idan kana halin tafiya sai aka ce ka yi ƙasaru biyu, to wannan rukusa ce. Kaga farilla kai amma wace iri? Rukusa. Waccan kuma huɗu farilla kai amma wace iri? Azima. Sai ce to Allah ka kiyaye zuciyar da ta ɗauki soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a gurinta wajibi ne, kuma wajibcin ma na azima. Kaga ba kowace zuciya ce Allah ya mata wannan baiwar ba. Akwai wanda yake ganin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama shi a gurinsa ba ta da wani kima, ba ta da wata matsayi a gurinsa, san annabin ma bai dame shi ba. Akwai wannan. Akwai wanda shi ambatan annabi sai in kiran sallah akai zai ji an ambace shi sai ce sallallahu alaihi wasallama, amma gaba ɗaya lamarin annabin bai dame shi ba. A mutane akwai wannan. Sai ce ita dai wannan zuciyar faƙalat, ta faɗa ta ce, ta faɗa ne wa dam'ul aini, alhalin hawayen ido ya hama'u yana ta kwarara dimatan mai yawan gaske. To mai ta faɗa? Ga abin da ta faɗa nan, ita wannan zuciyar take cewa nuhibbu rasulallahi, muna son manzan Allah, kuma soyayyar dinan irin so na addini wanda in mun yi za a ba mu lada, wa shimatan da kuma soyayya ta haka kawai ko ba za a ba mu lada ba, saboda ya cancanci a so shi. Duk abin da ake soyayya saboda shi annabi ya fi kowa wannan abin. Da haka ɗabi'a ma tana son manzan Allah, sannan a ibadance kuma muna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan zuciyar wai wace zuciya yake nufi ne? Yana fa nufin zuciyarsa haka take. Kai ma in takan ta kai haka to hadda kai a cikin addu'ar. Idan takan bata kai ba, dage ka daure ka ɗaga ta ta kai haka. Sai ce to Menene yasa ba za mu so shi ba? Shine walim la, me zai hana mu so shi? Soyayya ta addini da soyayya ta ɗabi'a, me zai hana ni masa haka? Wa mar'ahu, alhalin fuskarsa, kallon fuskarsa kawai, hadal insa wal jinna, ya shiryar da mutum da aljan. Iya kallon fuskarsa ya ishi mutum ya shirya, aljani ya shirya. Abdullahi bin Rawaha da ya kalli fuskar ma'aiki alaihi salam sai ya ce law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil kabari. Ko ba aya, ko ba mu'jiza, ko Allah bai ce wannan annabi ba ne, in ka kalle shi kadai fuskarsa za tana gaya ma akwai bayani ana. Fuskarsa tana ce maka akwai magana. Hassan ibn Sabit, mu'jiza aka yi mai musulunta? Aya aka karanta mai ya musulunta? Bayani aka yi masa? Ba ko ɗaya, fuska kawai ya kalla. Yana kallon fuska ya fada a sume. Kuɗi aka bashi ya je wa annabi zambo. Ya ce to ba zan yi zambo ba sai na gan shi, don in san ta inda zan soke shi. Ta inda ba zai yi ka soke abin da baka taɓa gani ba. Ya taho masallaci ya samu annabi a kishin gide alaihi salam, ya rufe fuskarsa da mayafi. Yana shigowa masallacin sai annabi alaihi salam sai buɗe fuskarsa. Yana buɗewa ya kalle shi, sai suka haɗa ido. Ai Hassan sai fada a sume. Da ya farka cewa a Hassanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Yace a Hassanu minka, kyakkyawa irinka, lam tara qattu aini, idona bai taba gani ba. Ajmalu minka, cikakke kamar ka, lam talidin nisa'u, ina mata ba su haifo irinsa ba. Kulikta mubarra'an, kai an halicce ka kubutacce, min kulle aibin, daga dukkan aibu, ba kai ba shi. Ka annaka qad kulikta kama tasha'u, kai ka ce an halicce ka ne yanda kake so, kai ka dinka zanawa Allah yanda zai yi ka yi ka haka. Shi da aka turo yayi zambo, to kuma sai ya koma yabo. Ya je ya ba wa waɗanda suka aiko shi kuɗinsu, ya ce ni ma na bi shi sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi ibn Salamin bai hude ne, mutumin Madina. Da ya ji labarin annabi ya taho Madina, ya ce ni ba zan wahal da kaina ba, ba zan ce na bi shi ba, ba zan ce zan yi gaba da shi ba, sai na gan shi tukuna. Ganinsa ne zai sa na yanke hukunci. Yana ganin fuskarsa sai ce hazal wajhu laysa bi wajhi kadhabi. Ce wannan fuskar babu ƙarya a cikinta. Fuskar kawai ya kalla. To shine abin da yake nufi walimla wa mar'ahu hadal insa wal janna. Iya fuskarsa kadai an kalla mutum da aljan sun shirya. Ina kuma ga azo bayaninsa sallallahu alaihi wasallam, in yi bayani waye ba zai gane ba, waye ba zai shirya ba, ballantana a zo bayanin matsayinsa da Allah ya bashi alaihi salatu wassalam. Shehu ya ce a jazna, kafin a jazna ɗin shi ma shehu an yi bayanin fuskar annabin ko shigan yadda Hassanin yayi. Ya ce laƙad a ajazal aba'a ila da shibihi, haihuwar misalinsa, haihuwar kamarsa ta gajiyar da iyayen duniya gaba ɗaya. Iyayensa ne kadai suka iya haifa kamarsa. To shehu ya ce a jazna, mun gajiya ba za mu iya ba. La'amurullahi, na rantse da Allah. Wannan amurullahi rantsuwa ce, kamar yadda Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. To ya ce a jazna, mun gajiya, la'amurullahi, na rantse da Allah. Da mai maka gajiya din? Ya ce an wasfi samhihi, mu ma iya faɗar kyautar annabi mun kasa, ballantana mu faɗi waye shi. A zo maganar ɗabi'unsa da halayensa, a zo maganar matsayinsa, a zo maganar alfarmarsa. Ya ce mu ma iya siffanta kyautarsa ma mun kasa. Ce na rantse da Allah ba mu iya ba. Ya ce wa igda'ihi an kulli naqsin, ballantana mu zo siffanta irin yadda annabi yake kau da kai.
Ka zo masa da mummuna ya kau da kai, ka yi ya nuna ma ba kai ba, shine igda. Ya ce to igda ɗin ma a jazna la'amurullahi, na rantse da Allah mun kasa faɗa igda'un manzan Allah. Ya ce wa safihihi, da irin afuwarsa, a jazna la'amurullahi an wasfi safihihi. Wannan duk jawabin a jazna la'amurullahi ne. Ce na rantse da Allah mun kasa sifata irin kyautar annabi, mun kasa sifata irin kau da kansa, mun kasa sifata irin haƙurinsa da afuwarsa. Ya ce walau annana, da dai a ce mu mimman ya ƙumu bi sharhihi, za mu tsaya mu dinka sharhi, mu dinka sharhi. To ina jawabin lau mahazufin taqdiruhu shine ba za mu iya ba. Sai ce amma iya abin da muka yi, nasarna alal asma'i, mun ƙwanƙwasa kunnuwan mutane, mun tura musu wannan saƙon, min durri madihihi, na lu'ulu'un yabansa, shi muke yi kunnuwa suke ji, iya abin da za mu iya yi kenan. Sai ce to wannan yaban kuma muna yin sa ne sulukan, kai ka ce sarƙar da aka tsara ta, amma wannan sarƙar alat ƙaddaran ta hau kan alƙadari, wato wai ba za a iya ƙaddara ta ba ma, sarƙar yaban yadda muka tsara shi. Sannan wa qad rajahat wazna, idan auna ta za a yi a wazani, shi ma wazanin sai dai ya baya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah, amin amin.